بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne da ya daidai da daren 14 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1400 da 14 ga watan Safar, hijira na da 1434, daidai da 7 ga watan Januwari shekara da uku, 1433, daidai da 7 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kasan na huɗu daga cikin jeren giyar ainihin wato kasusuwan da muke aikawa da farin saƙo na fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sakamakon alherin da ya same su kuma ya samu dukkanin al'ummar musulmi masu fatan alheri ga musulunci da musulmai na haɗewa da ainihin ta samu bayan ainihin rabuwa ta tsawon shekara 24, shekara 21 cir. Kada Allah ya sake nuna wa musulmi ire-iren wannan musiba ta rabuwar kai. Kuma kamar yadda muka yi ta faɗi, ya Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan haɗuwa ita ce sanadin da dukkanin al'ummar musulmi za su haɗu. Na faɗi wannan a baya ɗaya bayan ɗaya, ko da kasusuwan da ka saurara na ɗaya da na biyu da na uku duk za ka ji haka insha Allahu ta'ala. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa daga cikin waɗannan addu'o'i namu, domin kamar yadda muka ce, su ma mutanen Tijjaniya sun tafi za su yi taro. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah har sun yi taron, kuma sakamakon taron ɗaya daga cikin manyan malamansu na ƙasa shine Shehu Sharif Sale na Maiduguri, ya ainihin kira taro kuma na dukkan ɓangarorin musulmi na ƙasa baki ɗaya. Kun ga gabana nan takardar goron gayyata ce aka aiko mini, gata da sunana Muhammad Awwal Albani Zaria. Haka gashi, wannan gashi, Almajlisul Islami an Nigeri, Assembly of Muslims in Nigeria. Wannan takarda ce ta goron gayyata wadda a cikin watan Afrilu za a yi wannan taro. Kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin musulmi ana gayyata su su zo. Me ya kawo faɗan ne? Ya za a yi a gyara? Ya kuma za a gyara? Ina fata an gane. Saboda haka insha Allahu ta'ala al'ummar musulmi kowa ya ƙara yayyafa wa zuciyar shi ruwa, kuma kowa ya yi ta'allanka daga was, kada Allah ya sake haɗa mu da irin wannan mummunan sharri. Na'am, idan har mun yi saɓani, mun yi faɗa, har an kai ga kashe-kashe da doke-doke, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Ba kan mu farau ba, sai dai mu namu ne ya fi muni. Sahabbai da suka fi mu daraja da ɗaukaka, waɗanda sunayensu da jawabai a kansu ya zo a cikin ƙarar ayoyin Alƙur'ani da hadisai, su ma sun yi faɗa, sai dai su ba su kafirtar da junansu ba, sannan kuma ba su ainihin wato halatta cewa kada a bi na sallah ko makamantan haka ba. To kasantuwar al'amura sun yi nisa da zamaninsu, shi yasa namu al'amuran suka ainihin wato munana ƙwarai da gaske. Daga cikin abubuwan da suka sanya za a tattauna shine dirasatu asbabi dha'fil muslimina wa suquti haibatihim. Menene ya kawo raunin musulmi a Najeriya? Me yasa musulmi da suna da kwarjini, yanzu ya zama ba su da kwarjini? To wannan na daga cikin matsalolin. Sannan at-tashawur fi kayfiyati tahqiqi masalih amma wa hudna baina kaffati at-tawa'if an-nijeri al-islamiyya bitajawuzin salbiyat al-madiya min ajli tawjih tauhid min ajli tauhid as-saff al-muslimin fi Nigeria. Sannan za a zauna a yi shawara, a tattauna akan yaya za a yi gyara na gaba ɗaya, ya kuma za a samar da sulhu a tsakanin dukkan ƙungiyoyin musulunci na Najeriya ta hanyar yafe wa juna abubuwan da suka faru a baya. Sakamakon haka a samu damar haɗe kan musulmi a Najeriya. Na uku, at-tadhkir bil wajibati allati faradaha Allah tabaraka wa ta'ala ala al-ulama'i wastinhad al-himam li tanfidhiha qadra al-mustata. Da kuma malamai su tuna irin abubuwan da Allah ya farlanta musu, wanda yake na daga ciki shine su motsa himmar musulmi Da gwargwadon ikonsu domin tashi a zartar da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin farlantawa musulmi ɗin. Sannan taqdimu hululin ilmiya amaliya bismi jami'il ulama ila hukuma alfederaliya, samar da ainihin wato mafita wadda take ta ilimi kuma a aikace da sunan ainihin dukkanin malaman Najeriya gaba ɗaya, waɗanda wannan mafita ta ilimi a aikace za ta rinka tunkarar gwamnatin Najeriya ne domin ba da shawarwari da kuma gaya wa gwamnatin Najeriya, mu fa musulmi game da kaza to ga matsayinmu, mu musulmi game da kaza ga matsayinmu. Ba wani wanda zai fito ya ce a'a. Ma'ana in aka ce an tsaye da ɗan takara kaza, musulmi suka ce ba su yadda ba, to duka ne suka ce ba su yadda ba, ba wani wanda zai abin nan haka. Ko kun fahimta jama'a? Idan aka ce za a fito ai kaza, in musulmi suka ce ba su yadda ba, jama'a wajen shekaru 50 da suka gabata a ƙasar Indiya, musulmi fa ba su da ƙarfi irin yadda muke da shi, amma sai da ya zan sun haɗa kansu. Ɗan takara ya fito, ta fito Indira Gandhi ta fito takara, musulmi suka goyi bayanta a bisa sharuɗa, za ta yi musu kaza, za ta yi musu kaza, za ta yi musu kaza. Ƙarshen lokaci da ta ci zaɓe sai ta manta da su, ta wulaƙanta su, kuma suna da sarkin musulmi guda ɗaya yana jagorancinsu a bisa komai duk da ƙarancinsu. Da ta zo za ta yi tazarce, sai su musulmin kaf, sai ainihin sarkin musulminsu ya ba su dokar cewa kada wanda ya ce komai, ya saurara sai ana gobe zaɓe zai ji umarni ta gidan rediyo. 11 na dare sarkin musulmi na ƙasar Indiya ya fito lokacin nan ya ce, jama'an musulmi, e gobe zaɓe, to a madadin dukkan musulmin ƙasar Indiya gobe kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a sai da safe. Shikenan kawai, kada a je saka ƙuri'ar. Iyakar shawara kenan, ba za ma a saka ƙuri'a ba, ba wai za a saka wani ba, a kada ma musulmin da ya fita saka ƙuri'a. Nan da nan sai ga Indira Gandhi ta sheko a guje gidan sarkin musulmi, ta zo ta ce, to lafiya me na ce? A'a, ga takardar da muka yi alkawari da ke kaf baki cika mana ko ƙwaya ɗaya ba. Shi yasa muka ce dama mu ke ce muke zaɓe, bayan ke ba ma zaɓen kowa, tunda ke kin saba mana alkawari to ba za mu zaɓe ki ba kuma ba za mu zaɓi kowa ba. Sai ta ce, to ayin ba ku saka min ƙuri'a ba na faɗi kenan na gama, don da ƙuri'a ku nake kai labari. Yanzu me abin yi? Ya ce ba wani abin yi, ya riga ya yi sanarwa. Ta ce a'a, a kira duk wani lauya da ya yarda a zo a zauna a sake shirya takarda yanzu yanzu ya fita gidan rediyo ya canza jawabi. Aka yi wannan shi kenan. Ya sake komawa kusan ƙarfe 1 na dare ya sake mai da jawabin cewa to a fita, kuma an fita a saka wa Indira Gandhi ƙuri'a. Musulmi suka fita suka saka mata, da ta ci kaf ta tsayu akan cika musu waɗannan abubuwa. Me yasa? Saboda ana da baki ɗaya da ake magana da murya ɗaya. To saboda haka in Allah ya so yana daga cikin abin da ake fatan wannan taron ya haifar. Sannan waqadati diniya almasihiyya wa jami'i afradi sha'ab an-nijeri min ajli tahqiq al-amn was-salam wal istiqrar fi kafati anha'il bilad. A ƙarƙashin wannan za a tattauna har shugabannin kiristoci in matsala ta kama za a rinka zuwa ana zama da su. Saboda galibin shugabannin kiristoci, kamar yadda za ku zo ku ji a yau daga ɗaya daga cikinsu zai faɗa da bakin shi, kuma kamar yadda tintini Allah ya faɗi, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batili. Allah ya ce mafi yawancin fastoci da reverend fathers da bishops suna cin kuɗin mutane ne da banza kawai, suna cin banza ne, suna cin kuɗin banza, haram suke ci. Mafi yawancinsu wato kawai hatta malaman nasu kawai tafiya suke daka. Yau tun kusan kwana 3 jama'a, lauya ne aka sa shi a intanet haka, ɗan Akwa Ibom nake ji ko Kalaba, duk dai tafiyarsu ɗaya. Ya sa hannu a yana kuka, an sa hoton shi a intanet na cewa fastocin Najeriya sun cuce mu. Sun ce mana an zaɓi Buhari zai yi shari'a, an zaɓi Goodluck shine ƙasa za ta gyaru. Ya ce ina gyaruwar ƙasa? Ya sa hannu a ka haka ya shiga uku. To, ka gani? Ya aka yi to? Ma'ana haka kawai suke faɗa musu magana kawai sai su bi. Yanzu duk sun yi nadama akan waɗannan abubuwa. Sannan yanzu da tonan asiri da ya bayyana cewa bama-bamai da ke tashi yanzu su ne suke da alhakin buga waɗannan bama-bamai, asiri ya ƙara bayyana. Ina ma'anar cewa Isa Almasihu ya kawo zaman lafiya kuma su masu yaɗa bishara Almasihu ne, sai zama duk ƙarya suke wa Isa Almasihu.
Sannan ainihin sai kuma ayatu a'malin ukhra ira ashabul fadila al'ulama munaqashataha. Sannan sai kuma duk wani abu da malamai suka ga ya kamata a tsaya ya dace a tsaya a tattauna. To wannan wato ƙoƙarin samar da wata umbrella ce, wato wata laima wadda za a zauna a yi taro a tsakanin malaman, kuma duk wanda yake da magana an ba shi ikon ya zo ya magana. Kuma daga cikin shawarwari, mai yiwuwa daga cikin manyan malamai akwai wani ko zai daure yana sauraron wannan ƙasar nawa. Daga cikin shawarwarin da zan bayar shine, duk wanda zai tafi da shawara, kai tafi da shawara a fatar baki kadai. Ya yi ƙoƙari ya rubuta ta, in ya rubuta ta da Larabci, in zai yi kuma ya juya ta ya zama da Larabci da Turanci. In ya je ya ba da ita da fatar baki, sai kuma ya bayar haka. Shine asalin yadda taron zai ƙara armashi, saboda ko an je za a zauna a dudduba, wane ya ba da shawara kaza, ga kuma bayani akan shawara a rubuce. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka jama'ar musulmi, hani allana. Alhamdulillah, in Allah ya so waɗannan musibu za su zo ƙarshe in Allah ya so. To sa'an nan kamar yadda ne matashiya akan cewa don girman Allah duk wani abin nan shawara ko ta faɗakarwa da za a ji na yi game da su 'yan uwa malamai mutanen ƙungiya, kar a ɗauka cewa rena musu ne ko rashin sanin me ake ciki ko kushewa. A'a, shawara ce daga ɗan uwa mai farar zuciya zuwa ga 'yan uwa mutanen kirki masu fatan alheri. Sa'an nan kamar yadda na ce, duk wasu misalai da zan buga da kaina ko makaranta ta ba don isata ba ce, sai dai don matsayin buga misali ne kadai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Na ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi su malamai game da siyasar ƙungiya, kuma ita ƙungiyar asali fa dama ta kafu akan wasu tsare-tsare ne. To don girman Allah a yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan tsare-tsare, domin waɗanda suka tsara tsare-tsaren malamai ne, masana ne, masu hangen nesa ne. Abin da ya dace a tsaya a kan waɗannan tsare-tsaren shikenan sai zama babu sauran wani rikici, babu kuma sauran wata ainihin fitina. Duk wata yarjejeniya da aka yi, to kada wani mutum guda ya je wani gari ko wani masallaci ya je ya wargaza ta, har sai ya sake dawowa wurin wannan yarjejeniya ya gabatar da koken shi tukuna. Sannan kuma dole ne ka rinƙa yi kana haƙuri akan abubuwa. Na sha buga muku misali wanda kuma in Allah so ya kamata in sake buga misalin nan da ya shiga cikin jeren giyar kasusuwan nan. A garin nan a gabanmu Malam Hudu Cikaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya nuna tsoron Allah da dattaku da ilimi da kuma cewa ya cika malami na Ahlus Sunna, domin a masallacin Juma'a shine limamin Juma'a a nan masallacin Zaria Hotel. Ya shiryo huɗu bashi tana hannun shi, yana cikin ɗakin liman yana jiran a kira ya zo ya shiga masallaci a ci gaba da sallah. Ashe wasu mutane guda uku waɗanda ba sai lallai na faɗi sunansu ba don duk gyara ake yanzu. Waɗannan mutane kuma dukkaninsu suna da rai, kuma kowa nan na faɗi ya san su. A lokacin gwarazan matasa ne malamai suka je suka shiryo juyin mulki. Guda ɗaya shi ne zai ainihin ɗare, guda ɗaya shi zai kaza, guda ɗaya shi zai kaza, guda ɗaya shi zai kaza. Ana zaune an kira na farko, ana jiran na biyu liman ya fito kaza kaza, kawai shi kenan sai ga mutanen nan sun ainihin ɗaya ɗare kan mimbari. Kafin ai wata wata ya fara huɗu ba za a yi haya haya. Malam Hudu, Allah ya gafarta mai, sai ya fito daga lungun liman nan sai ya dawo ƙofar ƙarshe ta masallaci ya zo ya zauna, kuma ya ce duk wanda ya zo wurin nan saboda Allah ya zauna, abin da suka yi ba matsala, ba matsala, shikenan. Ina fata an gane. To duk wannan yana daga abin da muke cewa irin waɗannan su ake kira salaf. Irin waɗannan su ne salafiya, wato waɗanda suke cire son zuciyarsu saboda Allah, musulmi su zauna lafiya. Dan dai kai kaɗai an ji maka, kakka ce sai an yi tashin kiyama, sai ka ce a haƙura tunda dai kai kaɗai aka yi wa. A Zaria Hotel ɗin nan aka yi Malam Hudu haka, kuma shi kenan babu sauran wani tashin hankali. Daga ƙarshe aka zo aka ce an tabbatar da wanda yake na'ibin shi ne, shi ne wannan dattijan yanzu da yake limanci, Malam Abdulhamid. Shi kenan kuma matsala ta zauna. Malam Hudu har ya rasu ba wanda ya shaida ya tada fitina ko wani makarkashiya a garin nan. Haka aka yi a Bauchi da wannan dattijo Malam Gida da Umar. Saboda haka wannan shine abin da muke kira yanzu don girman Allah. Bahaushe fa ya yi hikima da ya ce zo mu zauna, zo mu saba. Ana nan wata ran a haka ɗin sai wani shaiɗanin ya nemi ƙugo kai.
To sai a yi ƙoƙarin a danne shi, mu kuma kowa yayyafa wa zuciyar shi ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haƙuri. Sannan daga cikin shawarwari dangane da abubuwan da suka shafi siyasar ƙasa, to gaskiya saboda Allah lallai ne, kamar yadda na kawo misalin musulmin ƙasar Indiya, ya zama ainihin wato ƙungiyar da kuma al'ummar musulmi su yi ƙoƙarin haɗe kansu ta hanyar duk abin da zai shafi siyasar ƙasa ya zama suna magana ne da harshe ɗaya. Ku tuna 2011 April ɗin nan da ta wuce, jama'a. Ba wani reverend father ko pastor ko coci ƙwaya ɗaya da ya fanɗare wa kiristocin Najeriya kaf, alƙiblarsu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To amma ku dubi yadda mu al'amura suka faru a tsakaninmu. Akwai malaman da har yanzu suna cikin gudun hijira. Saboda me? Saboda sun saba wa al'amarin da al'ummarsu suke a kai, don haka an bi su al'amari ya rikice. Don haka don girman Allah, al'ummar ƙungiya da al'ummar musulmi gaba ɗaya ya zama muna da baki ɗaya da murya ɗaya game da siyasar ƙasa. Kuma duk abin da za a yi, a rinka dawowa mutanen da ake kira talakawa ko waɗanda ake kira grassroots, a yi shawara da su, a fahimci menene alƙiblarsu, don wakiltarsu ake yi. So kar kawai a je tun da ku malamai ne, an kunna muku air condition a Abuja, an ba ku irin farfesun Abuja kun ci, shikenan ku tashi ku yi shawara irin ta Abuja. A'a, ku dawo cikin mutanen ku ku ga menene jama'ar ku suke so. In akwai kuskure a matsayin ku na malamai shugabanni, sai ku ce ga gyara, sai ku koma sai ku yi magana da ainihin murya ɗaya. Ya zama ba ja da baya akan wannan. Kada wani malami ya ji tsoron cewa ai in ya je ya faɗa wa shugabannin ƙasa abin da yake wakiltar mutane za a kulle shi. Wallahi kullewar daraja ce, ba wulaƙanci ba ne ko kaɗan, don addinin Allah ka tsayawa. Sannan duk abin da za su kawo su baka, ka kiyaye, ba abin da zai ƙara maka matuƙar ka saba abin da yake daidai sai rashin mutunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Ire-iren wannan sun faru ainihin a Gombe, jama'a, lokacin da ake NPN da UMP da UPN. Aka zo aka samu matsala a lokacin nan, ƙungiya ta dare, ɗan gungun ya ɗauki tashi fatawar, aka raba kan mutane a Gombe a lokacin nan. To don girman Allah ka a sake samun wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Idan so samu ne kuwa, shawarar da ta fi dacewa ita ce al'ummar musulmi a yanzu sun kai a kira su al'umma ɗaya a ƙasar, amma tarwatsewa ce ta sa suka zama ƙananan al'ummomi. To matuƙar an haɗu mun kai a kira mu al'umma ɗaya, to duk al'ummar da suka kai a kira su al'umma sun isa fa su tsai da ɗan takara. Ya kamata a ce ana tsayawa a tsaye da ɗan takara, ba wai wani ya fito ya taho ya sa carbi da rawani ya zo masallaci don a zaɓe shi, bayan an zaɓe shi kuma ya tsinka carbin ya jefar da rawanin ba. Wajibi ne al'ummar musulmi ya zama su ne za su tsayar da nasu, wanda in suka ce mishi eh eh, in suka ce mishi a'a a'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda na ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi tattali akan cewa lallai ne ƙungiyar ta daina dogaro dangane da taimako, ta ainihin kafa harkokin sana'o'i da makamantansu. Haka kuma ina mai faɗakarwa akan don girman Allah, duk wanda zai kawo wa ƙungiya taimako ya je kai ofishin ƙungiya, kar a kai gidan wani malami. Wannan na daga hanyoyin da aka haɗa wasu malamai faɗa da ainihin ɗalibansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda na faɗi a can baya jama'a, na ce darewar da ƙungiyar ta fa ya ja babban bala'i, manya-manyan bala'o'i waɗanda mai yiwuwa ba za ka iya sanin cewa daga cikin bala'o'in da ake fama da su a yau, mai yiwuwa na daga cikin sharrin da darewar ta ja suka faru ba. Domin kafin ƙungiyar ta dare, duk wani mara kunya in ya taso a Najeriya, ƙungiyar za ta bi ta maganin shi, ba wai da rashin kunya ba, a ilmance. Na gaya muku ƙaramin misali, wani fitsararren matashi aka samu, duk da za ku zo ku ji daga baya ya dawo ya tuba, amma na kira shi ne da yadda asalin shi yake. Fitsararre ne mara kunya a lokacin nan, ya rinka yawo kiristoci, za ku ji ya faɗi da bakin shi, yanzu zan sa ƙasar ɗin shi. Ya rinka yawo, kiristocin Najeriya suka ɗauki nauyin shi. Duk inda zai ya ɓata sunan Abubakar Gumi, ya yi wa musulunci sharri, shine target ɗin. Za ku ji ya faɗi da kanshi, ya ce target ɗin shine Abubakar Gumi, sannan kuma musulunci as a whole. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi shi ake saurare, shi wa'azin shi ke tasiri, shi ke kaza. Don haka ya zo yana da awa cewa shi sakataren Abubakar Gumi ne.
Da yake ƙungiyar tana haɗa a lokacin, abubuwan da suka dace shi za a zauna a yi, ba faɗa ake da juna ba. Sai aka zauna aka yi shawara cewa wannan matashin a bi shi duk inda yake sai an zauna da shi. Haka ƙungiyar Izala ta aje mutum guda ya rinka bin shi kwararo kwararo, duk inda ya ƙi zama sai a tare shi a ce a je gari kaza, a je gari kaza, har sai da aka zauna da shi. Wannan zaman da aka yi da shi ne gashi kaf a cikin kaset. Idan mun gama ni zan ɗan ɗanɗana muku ne kaɗan, za a bar wa masu sai da kaset su buga maka ka ji kaf zaman da aka yi da shi tun daga farko. Ni zan ɗan ɗanɗana ne ka ji da yadda aka fara zaman da yadda har zaman ya ƙare, har sai da ƙungiyar Izala ta ga cewa ya tuba ya dawo addinin Musulunci. To yanzu irin wannan da a ce a irin wannan hali na rabuwa ne fa, haka zai ci gaba da yaɗa wannan barna daga nan har rikicin addini ya faru. To wannan yana daga sharrin da nake ishara, in ƙungiyar tana rabe ba a tunanin me ya kamata. To sakamakon haka sai abubuwa su ta kuɓucewa, sai barna ta ta faruwa. Ina da yaƙinin duk abubuwan da ake kukan Najeriya tana ciki yanzu na state of insecurity, rashin ainihin zaman lafiya, da ƙungiyar a haɗe take shekara 5 da da wuce, da waɗannan rigingimun insha Allahu ta'ala ba su faru ba. Domin a lokacin za a yi zaman cewa me ya kamata, ya ya kamata a yi a datse wannan fitinar kafin wani ya ji labarinta. Fitinar Mai Tatsine da ta faru, fitinar fa ta taso daga North East ne, daga Bauchi ne ta faru. Mai Tatsine ya zauna a garin Bauchi ne tun 1950s, kamar yadda na faɗi. Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah ya gafarta mishi, shine ya kore shi a lokacin nan, sai lif aka daina jin labarin shi. Bai sake ɓulla ba sai lokacin Abubakar Rimi na gwamna ainihin a Kano. Amma kafin wani lokaci ya riga ya dasa jama'a shi sun yi ƙarfi a inda aka yi rigingimu a wurare da dama, Bulunkutu ta Maiduguri da makamantansu. To wakilin shi wanda ke tsakanin Bauchi, Gombe, Gongola a lokacin shine Malam Musa Makaniki. Kun san cewa ya aka yi aka iya gano inda Malam Musa Makaniki yake? Ta hanyar ƙungiyar Izala ne. Wannan dattijo lokacin yana matashi, Malam ainihin Umar Gida da Umar ɗin nan, shine ya rinka bin sawun shi har sai da ya gano inda yake. Aka zo aka gaya wa hukumomi ga abin da ya kamata, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Ƙungiyar Izala ta zo ta rubuta takarda ta musamman wadda yake ainihin tana barrantar da kanta daga duk waɗannan ainihin sharrori. Domin na iya tuna da kaina lokacin ina sauraren gidan rediyo 1980 daga jihar Gongola, na ji wani yana cewa wallahi 'yan Izala ne, yana cewa su Musa Makanike ne 'yan Izala ne. Kamar yanzu yadda yake duk masu yin bama-baman nan in aka tashi sai a ce 'yan salafiya ne, Ahlus sunna ne. Haka a lokacin nan aka zo aka ce ai Musa Makaniken ma ɗan Izala ne, don haka 'yan Izala ne, su ne 'yan Tatsi ne, kaza kaza. A wannan lokacin ga takarda jama'a da sunayen waɗanda suka zauna suka sanya hannu akan wannan takarda, waɗanda suka nuna cewa babu hannun Izala a kai, kuma Izala ta barrantar da kanta daga duk waɗannan sharrori. Abin da kuma duk yake da alaƙa da ƙungiyar Izala za ta bi ta taimaka wa hukuma domin a ganowa ta haƙiƙanin al'amari akan menene ya faru, yaya abin ya faru. Amma ƙungiyar Izala ba ta tsine ba ce, kuma ƙungiyar Izala ko kaɗan ba ta da alaƙa da 'yan tatsine ko misƙala zarratin. Daga wannan lokaci in jama'a ba su manta ba, tun daga rikicin 'yan tatsine da aka yi a Kano da Gombe, ka sake jin rikicin tatsine ya tashi a Najeriya? An yi maganin shi. To ina tabbatar maka da cewa kashi 70% na waɗannan rigingimun ƙungiyar Izala ce da malaman Izala suka tsayu a wajen duk yadda za a yi sai an ga cewa an kawo ƙarshen wannan ainihin fitinar, kuma aka yi nasara a kai. Ashe kenan in har ka gamsu da wannan maganar, fitintunun da ake ganin suna faruwa a yanzu, haƙiƙanin al'amari inda a ce ƙungiyar a haɗe take, tuni da an haɗe kai akan an ga cewa ina za a bi, da wane ne za a zauna, su wane ne za a tura, wane ne zai miƙe ya yi jawabi. A ƙarƙashin haka kafin wani lokaci da tuni an shawo kan waɗannan fitintunin jama'a. Haka rigingimun da ainihin suka yi ta biyo baya a ƙasar nan na ƙabilanci da makamantansu, waɗannan rigingimu duk gaba ɗayansu jama'a, Wallahi al'azimi sai da ƙungiyar Izala ta rinka sanya hannu. To lokacin da aka ce an samu ɓallewa, to kuma shikenan sai al'amura ainihin sai suka rikice. Bari in sanya mana wannan kaset in mun ji shi insha Allahu ta'ala, sannan zan karanto mana wannan takarda. Zaka ji yadda aka fara zaman. Asalin shi musulmi ne, amma ya ridda, ya zo ya zama fitina ga al'ummar musulmi, kuma yana ƙoƙarin ya haddasar da yaƙi, kuma ya ce CAN ce ta sa shi, kuma ya faɗi sunan waɗanda suka ɗauki nauyin shi a cikin kiristocin ƙasar 'yan arewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sai a yi haƙuri, kun san kasusuwan ɗaukan da ne, wani za ka ji shi ba ƙara.
A'udhu billahi Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum. To a yau zaman da za mu yi da kai Imam Bashir Aliyu shine ina son in yi maka wasu 'yan tambayoyi game da wannan addini naka na addinin Kirista, a mazauninka na wato mai wa'azi na addinin Kirista, ni kuma a mazaunina na mai son karuwa a wannan fanni. A tambayan da nake son na maka,
Zan so kafin ka inda za ka yarda mun ka bani dama in yi addu'a.
Eh, sai ina maka tambayan in yi addu'a sannan ka ci gaba da amsa. A tambayan da nake son na maka, shin a addinin Kirista menene matsayin zunubi?
Ya Ubangiji Allah mai tsarki mai iko duka, Ubanmu wanda ke cikin sama, Allah mai rahama, Allah mai tausayi, Allah mai jin kai, Allah mai ƙauna. Maganar ka ta ce a kowane hali muke ciki in muka yi kira a gare ka za ka ji muka ansa. Ina maka matuƙar roƙo a wannan lokaci ya Ubangiji. Ina roƙonka ka aiko da ruhunka mai tsarki ya bishe ni. Ka kawar min da girman kai da fahimtar kaina ya Ubangiji. Amma ka bishar da ni duk ansar da zan bayar Ubangiji ya zama kamar ni ƙaho ne, kai ne mai busawa ta dalilin sunan ɗanka Yesu Almasihu mai ceton. Amin. A maganan zunubi a gare mu Kirista.
To daga cikin kamar yadda na ce insha Allah ta'ala za a samu cikakken kaset ɗin nan, za mu ji shi. Ina tsan son dan zayan dan yi mana ta'aliki ne. Daga cikin abin da zai baka sha'awa, za ka ji irin yadda shi yake wa'azi, zai bayyana da kanshi. Yana wa'azi ne na tonan fada, shi Imam Bashir, da ƙoƙarin a tayar da hargitsin addini. Madadin ƙungiyar Izala ta haɗa wasu 'yan banga a je a yi mai duka, a kashe shi, a yi mishi kaza, sai aka ce a'a, a bi shi a ilmance, a zaunar da shi, a ƙure shi, shi da kanshi ya zazzage kanshi da kanshi, a ɗauka a kaset. Ko kun fahimta? To don haka duk inda za ka ga wani aiki na ta'addanci, to kenan bai kamaci ɗan Izala ba, kuma ba daidai ba ne ɗan Izala ya saka shi a kai. Amma kamata ya duk inda za a ga a yi maganin kaza a ilmance, to a ga ɗan Izala shine a farko. Da haka aka bi aka yi maganin shi. Sakamakon haka daga ƙarshen kaset ɗin za ka ji idda ya zo ya bayyana kanshi, ya kuma tona asirin kanshi. Kuma ka ji a kaset ɗin za mu ɗan ƙara ɗanɗanawa ka ji kaɗan ɓangaren side B, wanda shine za a juye shi kusan minti 30, ka ji yadda irin zaman da aka yi da shi. Babu kalmar cin mutunci ko ƙwaya ɗaya da malamin ya gaya mai. Ko ya ɗauki zafi sai malamin ya ce mishi a'a. In malamin ya ce mishi gashi a duba wuri kaza a Bible, sai koma ya ce to a duba Qur'ani, sai ya ce a'a, to ai a tsaya a duba nan mana, sai ya ce a duba Qur'anin. In aka duba, in ya gama maganin shi a Qur'anance, sai kuma ya dawo Bible din ya ce to a yi nan kuma. Ko kun fahimta jama'a? Wannan duk bai faru ba sai kasantuwar ana zaune lafiya lokacin kai na haɗe. Don haka bari mu ji side B na ainihin wannan kaset insha Allahu ta'ala, wanda shi ne zai sa ka ji cikakken ainihin wato bayanin yadda zaman ya ƙarke, da kuma yadda ainihin salon da zaman ya faru, da kuma irin yadda daga ƙarshe dawo ya fallasa asirin irin abubuwa. Daga nan ne za ka gane wannan ita ce ƙungiyar CAN shekara 30 da ta gabata. Yaya ƙungiyar CAN take kenan a yanzu? Za a yi mamaki don CAN ta ba wani matashi bom, yanzu ya je ya ɗaura ya buga a coci ya kashe 'yan uwan shi Kiristoci don a ce musulmi ne? Za ku ji. Za ku ji. Yanzu haka ku tambayi jami'an tsaro na ƙasa SSS, Ina chief security officer na wannan cocin Madalla da aka buga bom? Minti 15 zuwa 20 kafin a buga bom ɗin sai aka neme shi aka rasa, ya kauce. Sannan shin ba wanda aka kama a buga bom ɗin? A fito da waɗanda suka buga bom ɗin na haƙiƙa. Amma su Kiristoci, saboda suna ganin cewa nasu ya karɓi mulki, sun shirya da makamai waɗanda za su yaƙi. Don haka kowa ya ji irin kalmomin da shugabansu ya fito yana cewa, tun yana cewa su ba za su ce a rama ba, amma dai kowa ya tashi ya kare kanshi, har ya fito ya ce za su rama kuma za su ɗauki fansa, kuma su sun san masu yi musu. To sai ga bayani kuma ya bayyana. Tuni kuma jami'an tsaron ƙasar nan suna da cikakkiyar masaniya akan cewa bama baman nan fa ya tabbata ba musulmi ne ke buga su ba. Sai gashi al'amari ya bayyana. Amma har yanzu kun ga Kiristocin da yake ba su da kunya na ƙasar nan suna ta kaucewa wannan haƙiƙar. Me suke so dai? A ce dai ainihin musulmi ne, musulmi ne, saboda dokin mai baki ya fi ainihin gudu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Don haka za ku ji, amma kafin nan jama'a, ga wannan takardar da nake cewa ka gane daga cikin irin yadda ƙungiyar Izala ta na dandatse da kuma kashe bala'in rikicin Maitatsine. Religious uprising. A yi haƙuri, kamar yadda na ce rubuce-rubucen galibi da Turanci ne, don so ake su shiga duniya kowa ya san me ake. Beside the Kaduna Zangon Kataf religious turmoil, the Izala group faced other religious crises which deferred its plans for some few years. Wato banda rigingimun Kaduna da na Zangon Kataf da aka yi, to ƙungiyar Izala ta kuma fuskanci wasu rigingimun waɗanda daga cikin mafa makircin rigingimun, kamar yadda wannan rubutaccen bayanin yake tabbatarwa, daga cikin makircin don a kawo ƙungiyar Izala cikas, domin a lokacin ƙungiyar ta taso tana ainihin yada addini. Abin da zai kawo cikas a wannan lokacin kaɗai shine a haifar da wani rikicin addini wanda za a yarbawa 'yan ƙungiyar a ce su ne don a hana su. Shi yasa Marwa Maitatsine ya fi kama da ayyukan alarammomi a ƙasar nan, amma me yasa ba a ce alarammomin Maiduguri ba ne? Karatun allo suke yi, rubutun sha suke yi, gardawan shi sun fi kama da gardawa gardawa na karatun allo fiye da 'yan Izala. Amma me yasa sai ba a ce gardawa ne na Maiduguri ba, sai aka ce ɗan Izala ne? Tare da cewa ina son ku gane fa, Marwa Maitatsine tun da yake ma ba musulmi ba ne, Kirista ne, Kirista ne na ƙasar Kamaru. Shekara 9 da ta wuce mun samu wani yaron shi a Yola da ya zo ya musulunta, shi ma Kirista ne. Suka ce daga Kamarun ne suke fitowa, sai su shigo sai su ce su musulmi ne don su kawo hargitsi. Da ya zo ya ga gonogo an zauna da shi a nan masallacin shi Malam Ustazu Balalau, a nan aka zauna aka buga, a nan ya dawo ya musulunta. A nan yake bayyana cewa gaskiyar lamari ga abin da ya faru. Har yanzu haka ɗin yana nan a Yola, suna tare da su Malam Abubakar Hamadama. Sakamakon mai sakamakon an zaunar da shi ya musulunta, ya faɗi cewa asalin su suna shigowa ne don su kawo hargitsi, amma sai su shigo da sunan cewa su malamai ne masu karatun Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To gashi bayanan na nuna cewa an tada wannan rikicin ne don a kawo cikas game da ainihin ƙungiyar Izala. This included the Maitatsine uprising in Kano 1981, Maiduguri and Gombe. Malam Muhammad Marwa, popularly known as Malam Maitatsine, was an Islamic scholar who grew horns. After decades of public preaching, he claimed prophethood. Da farko dai ya fara da'awar annabta. Condemned all hadith. Duk wasu hadisai ya ce ƙarya ne. Su ne ake ce musu 'yan ƙalaƙato sakamakon haka. And invented some worshipping rites that were allied to Islam. Ya ƙirƙiro wasu ibadoji kuma ya danganta su ga addinin Musulunci. In the 1950s, Malam Marwa settled in Bauchi. Kamar yadda na faɗi, wajen shekaru 60 da suka wuce ya taɓa zama a Bauchi. After some years, bayan shekaru, the then Emir of Bauchi, Malam Adamu Jumba, having heard of his sinister intentions, instructed him to leave Bauchi. Bayan da ainihin sarkin Bauchi ya ji munanan manufofin shi, sai ya kore shi daga Bauchi. He left. Shikenan ya bar Bauchi and was never heard. Ba a sake jin labarin shi ba until during the leadership of Abubakar Rimi of Kano. Sai lokacin ainihin Shugabancin Abubakar Rimi a jihar Kano. His stay in Kano was long. Ya daɗe a Kano. After forming his empire, bayan ya kafa jama'a mabiya waɗanda kamar daula, his followers went into rampage. Sai mutanen shi suka fara ainihin wato rigingimu, killing, maiming and burning houses. Suna kashe mutane, suna tarwatsa dukiya, suna ƙonawa. This crisis came to be known as the Maitatsine Uprising. Wannan shi aka fi sani da rikicin Maitatsine. To bari ka ji menene gudunmawar da Izala ta yi a wannan lokaci. The Izala group absolved itself from Maitatsine's activity through its Kaduna branch by a write-up. Ƙungiyar Izala sai ta marmaza ta nuna cewa ba ta tare da ƙungiyar Maitatsine a wani rubutu wanda reshen ƙungiyar na jihar Kaduna ya yi. Written in Hausa language, da Hausa aka rubuta, that was made public on 1st January 1981. A 1981, yau kamar shekara 30 kenan zaka iya cewa da wani abu, ko kamar 32, ƙungiyar ta fito ƙarara ta bayyana. In the writing, the Izala called for setting up a commission of inquiry. Ƙungiyar Izala ta ba da shawara a kafa kwamitin bincike. It also gave suggestion in order to avoid further occurrence. Ƙungiyar Izala ta sake ba da shawarwari don a kiyayi gaba and advice on measures to be taken by the authorities prior to all public religious preachings. Sannan ƙungiyar ta ba da shawarwari ga yadda ya kamata a gudanar da mu'amala da masu addini. The following scholars sign on behalf of Izala Kaduna branch. They are, ga malaman da sunayen da sa hannunsu da ainihin wato suka wakilci ƙungiyar Izala. Na farko, Alhaji Abubakar Abdullahi Treta, Malam Treta na ainihin Kaduna. Sannan Alhaji Muhammad Rabi'i Daura. Sannan sai Alhaji Hudu Muhammad Cikaji Zaria. An Alhaji Uzairu Tahiru Cikaji, Malam Uzairu namu. Gashi nan, wannan shine kofin takardar da sunayensu da ainihin sa hannunsu, jama'a. Gashi. Ba don komi ba, domin a wannan lokacin an so ne ainihin a goga wa ƙungiyar wannan ainihin kashin kajin, daga haka a jawo mata cikas. Tare da haka fa an ɗan jawo cikas ɗin na 'yan watanni da yin wa'azozi a wasu wuraren, don dole aka tsaye da wasu wa'azozi da kuma wasu abubuwa na ainihin addini. Saboda me? Saboda wannan goga ainihin bakin kashin kajin da aka yi. Mu koma yanzu mu sake sauraron yaya tattaunawa ta kasance tsakanin Imamu Bashir, sunan shi kenan. Wannan yana daga cikin makircin da Kiristoci suka fara shekara 30. Duk wani pasto za ku ji yana da'awar sunan musulmi. Reverend Yinka Yusuf za ka ji, sai ka ji wane, sai ka ji wai sai su ce ai shi da musulmi ne ya zama Kirista. Wato suna son kullum su nuna cewa ridda suke ta yi, ridda suke ta yi. Za ka ji akwai wani shaidani a lokacin nan da ya je cika wajejen Bauchi, Gombe da sauransu da hayaniyar cewa shi dan Abubakar Gumi ne, amma ya yi ridda ya zama Kirista. Saurara da kyau, za ka ji insha Allahu ta'ala za ka gane cewa ba ƙaramin aiki ba ne a zaunar da takadari irin wannan, a yi maganin shi a ilmance, daga baya kuma ya musulunta. Za ka gane irin ɗimbin fitinar da aka danne wa ƙasar, wanda inda ƙasar tana mutunta ire-iren waɗannan da'awoyi, wallahi tallahi sai an yi wani taro na mutunta ƙungiyar akan haka, ba wai ai tunani ya za a rusa ta ba don ana ganin ta a matsayin barazana. Allah ya taimaka. Da haka a saurara, jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum. To a yau zaman da za mu yi da kai, Imam Aliyu, shine ina son
A yi haƙuri da Allah, na so in sa mana side B ne, na sake juyo side A ɗin shi. A yi haƙuri da Allah a ta abin nan. Wato ba zai yiwu mu sanya shi gaba ɗaya ba saboda awa 1 da rabi ne gaba ɗayan shi. Mu kuma kun ga gaba ɗaya darasin namu awa 1 ne da rabi. Saboda haka muke so mu ɗan tsutsukuro inda yake da amfanin da kuma inda ko kuma inda zai fi dacewa da a saurara a yanzu insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka sai a ɗan saurara insha Allahu ta'ala ya ƙarasa tarewa insha Allah. Kamar yadda kuma na ce na alƙawarin in an tashi Za mu baiwa masu ainihin kaset su ainihin buga, duk wanda yake so, sai kai ma ka aje don wata ranka iya hujja da shi insha Allah. Karka irin yadda yan arewan an samu abu kuma sai a watsar, sai ran da buƙata ta tashi sai a yi zuru zuru. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Dan yi haƙuri dai kaɗan, tariya muke insha Allah. Zai ka danna post ne ko ba post? To bashi kawai, bashi insha Allah. Ai. Zai ka danna post ne kai? Yawa, to shi kenan, tsayar da shi kawai.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma Yesu Almasihu, amintaccen ɗansa, ɗan ragonsa, wanda ya mutu domin dukkan zunubi, da kuma Ruhu Mai Tsarki wanda yake bishe mu a yanzu nan. Ya shek, bayanin da nake son yi maka shine, a matsayina na Imam Bashir Aliyu, a koyaushe idan malamai sun haɗu suna bayani, ba suna yi ma kansu ba ne. Alal hakika suna yi ne don jama'a su fahimta. Domin duk mutumin da aka sansa a matsayin mai wa'azi, ya kamata ya wa'azi ga abin da ya sani, gwargwadon sani, da kuma gaskiya ake son wa'azi. Ba ana son wa'azi da ƙarya da rudu da fahimtar kai ba. Ina fata ka gane. Yesu ya ce mana mu yarda da dukkan maganganu na littafi mai tsarki. Dukkan ayoyin da kake quoting daga cikin littafi mai tsarki, zan yarda da shi saboda Yesu Almasihu ya ce mu kiyaye su, mu kuma yarda da su. Zan yarda da su. Amma kafin nan ka ce in rushe ɗaya daga cikin magana na wanda na yi a kan ceto.
Domin in ka yarda da wannan, to ba za ka yarda da wannan ba. In ka yarda da wannan ko, to ɗaya ta faɗi. Domin ga magana dai, ga hujjoji duk daga tsohon alkawari da sabo, wanda ya tabbata ɗaya tabbatar da ɗaya.
Wato a nan kai kana cewa Yesu bai zo don ya ceci mutane daga zunubansu ba.
A'a, ba abin da na ce kenan ba.
Eh to.
Cewa zuwansa duniyan nan kace ya mutu domin ya karɓi zunubin mutane. A cikin Galatiyawa an tabbatar da wannan. Gama Yesu ya kuɓutar da mu daga la'anar shari'a da ya zama la'ana a maimakon mu. Ai wannan hujja kuke amfani da ita.
Eh, na'am.
Da ya zama la'ana a maimakon mu, domin an rubuta can baya cewa wanda duk aka gicciye shi a jikin bishiya la'ananne ne. Kun ga a nan ma kusan kun la'ani Annabi Isa alaihi salam. Wannan aya tana la'anan manzo ne guda, babban manzo. Ya fashe mu daga la'anar shari'a da ya zama la'ana a maimakon mu. Karanta maka shine Galatiyawa 3:13. Duk Kirista je karanta wannan, kusan ya la'ani ainihin annabinsa. Akan wannan aka dogara ake ce ya kuɓutar da kuɗin. To amma ga wa'annan ainihin magana, wancan magana na Galatiyawa, ga kuma wannan magana da ke tsohon alkawari da kuma tabbatar da shi a sabon alkawari. Kaga sai a ɗauki ɗaya kenan a jiɗe, domin sun saba da juna. Duk mai hankali in ya karanta su sun saba da juna. Saboda ɗaya, amma ba ce duk na da su ba. To sai ka ce wannan fari ne gashi kana kallo, sai ka ce a fari ne kuma baki ne, kaga ba zai yi.
To, kafin in ansa ɗaya daga cikin tambayoyinka, kafin in rushe ɗaya daga cikin magana na, ya shek, ina son ka yi min bayani ceto daga cikin Ƙur'ani.
To tunda ni nake ma tambaya, ka san dama na ce ma ni zan yi ma tambaya. To ina son ka bani amsar wannan tambayar da nema, sannan kana iya min tambaya ni kuma na gaya maka ceto a cikin addinin Musulunci.
Na'am. Ansa shine na gaya maka, na ce dukkan ayar da ka ja daga cikin littafi mai tsarki yadda ne a gare ni. Amma shin zai maka duk da haka, kaga kaman a ta yarda abubuwa ke zuwa a visions da yawa cikin mu Christianity. Dole ne even that as the word of God, ka gane ko, word of God, maganar da ke cikin littafi mai tsarki ɗaya a cikin Revelation chapter 3 verse 20 ya ce duk wanda ya ƙara Daga cikin wannan maganganu za a yi mishi ƙari, wanda ya rage shi ma za a yi masa rage. Ba zan yadda in rage ba, ba kuma zan yadda in yi ƙari ba ga abin da na sani. Ina fata ka fahimta. Alal haƙiƙa na yarda da dukkan ayoyin da ka jawo. Haka kuma ni ma ai maganan Allah na karanta a cikin Matthew Sura 20 da Sura 1 aya 21, za ta haifi ɗa, za a sa masa suna Yesu, gama shi ne zai ceci mutanensu daga zunubansu.
Ai na ƙara baka hujja ne daga Galatiyawa ma, inda ma suka ce ya zama la'ana a maimakon su, a maimakon ku ko Kirista kenan. To ai abin da ke gaya maka, sai mu ɗauki biyun nan sun zo daidai, biyun nan sun zo daidai, wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba? Domin sun saba dai. Shine magana nake gaya maka. Ga dai kalmomi kuma duk kace na Allah ne ko?
Eh.
Dukkan su da saba wanda suke yanzu na Allah ne. Allah kuwa na magana da za ta saba a cikin littafi guda?
To dukkan daina littafi mai tsarki maganar Allah ne.
Amma
ba kuma zan iya karyata ɗaya ba, ba kuma zan iya
To ba cewa ne ka karyata ba, amma daga maganar da na faɗa, wannan kowa zai ɗauki zunubinsa, wannan kuma mutum ɗaya ɗauki zunubi, shin ka yadda su?
To dama ai fa mal ya amal misqala zarratin khairan yara wa mal ya amal misqala zarratin sharran yara.
To ka yadda kenan maganganun sun saba, wannan ya saba da wannan, ba wacce ne ka karyata ba, amma ka yadda wannan magana ta saba da wancan?
Eh to, a bisa da yanda na gani ya saba.
Alhamdulillah, dama wannan shine buƙata, amma ba wai cewa a'a ko lalle sai ka ce wannan ƙarya ne, wannan ba, a'a, ba wannan ba.
To amma Malam Yusuf, ina son yi maka wasu tambayoyi kaɗan yanzu. Alal haƙiƙa, kamar yadda ka sani, kamar yadda ka sha ji a cikin tarihi na, kamar yadda kuma ka sha ji a cikin wa'azina, kamar kuma yadda ka sha ji a cikin jama'a, ni da musulmi ne kamin na zama Kirista. Akwai kuma babban hujjan da ya sa na zama Kirista.
Dama kai ba musulmin ba ne.
A'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda yake musulmi to baya zama cikin wani addini sai dai in dama ba musuluncin yake yi ba. Haka kuma ko da mutum ba musulmi ba ne ya karanci musuluncin asali, to Allah zai karkato da hankalinsa kuma ya musulunta. Don wannan yana daga cikin yarjejeniyar Hudaybiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kafiran Makka a wancan lokaci, inda aka ce ba zai shiga Makka ba sai bayan shekara 2. Amma duk baya ga nan, idan wani daga cikin Makka, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ya faɗo zuwa Madina wajensa ya ce ya musulunta, annabi ya koro shi. Amma idan na annabi ne ya koma can, ba za a koro shi ba. Annabi ya ce na yadda. Sahabbai suka ga cewa wannan doka an cuci musulunci, suka fara dan gunaguni cewa ya manzon Allah, za a ce mu mu kora namu da ya zo cikin mu, amma su nasu ita ba za su koro shi ba? Sai ce ku ƙyale su. Duk mutumin da dama musulmi ne musulunta, duk tsanani bai shiga wani addini, amma wanda duk kaji ya bar musulunci ne ya koma wani addini, da ba musulmi ba ne. To da wannan hujja nake gaya maka wannan.
To gaskiya ina gaya maka, na kuma sha shi ko a nan Bauchi na yi wa'azi musulmai sun tuba. Na yi wa'azi musulmai sun tuba. Look, ina son in gaya maka wani abu, Yusuf.
Dama bata ai sauƙi gare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gare ka muke, gare ka kuma za mu koma, ya Allah. To, Ubangiji Allah shine mai kallon zuciyar kowa, shine kuma mai shiryarwa. A nan bayanin da zan iya yi kalilan ce kurin. Ba zan iya dogon bayani a nan ba. Shine Ubangiji Allah da muke bauta mawa ɗaya ne. Kuma alal haƙiƙa both Muslim and Christians are calling God. Allah ake kira, Allah, Allah. Saboda haka ina roƙon Allah ya buɗe ma kowa idonsa ya san gaskiya.
Allah ya sa.
Addu'an da nake yi kenan, kamar addu'an da Elisha ya ma saurayin da ke kusa da shi. Amma ni kan Bashir na riga na gaya maka, na ce Christianity to a cikinta ma za a birne ni.
To Allah Ubangiji ya fahimta.
Kai kuma me zaka ce?
Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da kai, ya kuma buɗa maka zuciya ka gane cewa gaskiyan nan gaskiya ce, kuma ya baka ikon binta tare da ni da dukkan sauran al'ummar da ke duniya. Ya kuma nuna mana ƙarya ga ta a fili mu ganta mu fahimce ta, ya kuma ba mu ikon guje mata.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, kun ji da haka wannan tattaunawa ta ƙare.
Yadda na ce, doguwar tattaunawa ce, in ka samu kaset ɗin za ka ji tun daga farko, amma dai zuwa nan ta ƙare. Abubuwan da zan faɗi kafin mu ji sashi na biyu na tattaunawar ita ce, ka duba irin yadda Kiristan na yake, kuma ka duba yadda malamin na yake taro shi. Saboda me? Saboda akwai ƙarfin hujja da ilimi. Saboda haka babu faɗa. Sai ka ji abin tun da farko tukuna zai baka sha'awa. A wannan munasabar ce wannan malamin da kake jin muryar shi ya rubuta wannan littafin, wanda ga littafin nan an zo da shi, za a je da shi waje a siyar. Shin wane ne mai ceto? Wannan littafi shine littafin shi na ƙarshe wanda da ya buga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi. Malam Yusuf Ibrahim daga garin Bauchi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Wannan malami shi kaɗai gayya ne. Ma'ana duk inda ka ji a wannan lokaci muryar Izala game da kwankwatsar wani Kirista ko kuma Turanci, don Turanci yake kamar gwamna gwalangwan. Ina fata an gane. To lokacin shi yake wakiltar ƙungiyar, kuma a wannan lokacin bai wuce shekara 30 da wani abu ba. Ba na tunanin ma ya kai, domin akwai littafi da ya rubuta, Gwamnatin Adalci a Ƙarƙashin Mulkin Umar. Ya kawo cikakken tarihin shi a bayan littafin, wanda in ka auna za ka ga a lokacin da yake wannan gwagwarmayar ɗan shekara 25 ne ko 27. Ina fata an gane. Wannan kenan na daga cikin kaɗan cikin hasanat, wato alheran Izala wajen kare bala'i a Najeriya. Domin wannan matashin Kirista wanda daga baya ya dawo ya musulunta, bala'i ne ƙungiyar kan ta so ta haɗo a ƙarƙashin shi, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tare wa al'ummar musulmi wannan bala'in ta hanyar ainihin Izala. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kiyayewa. Wannan sashi na biyu da zaka ji yanzu, shi kuma wata tattaunawa ce wadda lokacin bayan shi Bashir ɗin ya je ya yi nazari, ya gane duk abubuwan da yake akai ƙarya ne. Bayan wannan tattaunawar, da kanshi ya dawo ya nemi Yusuf su zauna, da kanshi ya nemi Yusuf a zauna kuma a sanya kaset cewa zai yi furuci da cewa ya tuba. Ka saurara da kyau zaka ji.
Lillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahu alazim. To alhamdulillah.
Wannan shi Bashir ɗin ne ya karanta Fatiha.
Ba su san asalin ka ba kai kanka. Wato wasu su ce a'a da kai musulmi ne, wasu su ce a'a dama kai Kirista ne, daga tukun ka zo ka zama musulmi, tukun ka zo ka zama Kirista, tukun ka zo ka zama musulmi. Wasu ma suna ce a to duk bayan wannan ma yana yiwuwa ma ko da ka musulunta ma wannan musuluncin naka ai mai yiwuwa za ka sake dawowa ka sake faɗawa, domin misalin da kai Kirista ne ka zo ka musulunta, ka sake zama Kirista, ka sake zama musulmi. Shi menene asalin maganar?
Wannan kam an yi maganar nan ma a gaban Abubakar Gumi ran da na je na tuba a masallacin Juma'a na Sultan Bello a Kaduna. An yi maganar nan a gaban Abubakar Gumi. Sheikh Abubakar Gumi dai ya san mahaifina musulmi ne. Babana shine Malam Aliyu, shugaban Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna wanda yake Badarawa, ya kuma rasu. Tsohon soja ne ya kuma rasu. Mahaifina kenan. Ni ban taɓa dukkan cikin zuri'a mu babu wani Kirista, ni kaɗai ne kawai. Kuma ni wallahi ban taɓa a raina aka ce maka ni zan yi sha'awar ma in tsaya da Kirista mai cacan baki, za a ce maka ƙarya ne. Wannan babban hujja shine ka je ka duk wani wanda yake doubting ɗin wannan sai ya koma nan Kaduna. In kana son ka samu cikakken bayani, koma nan Kaduna, I find out with the family ɗina, shin na taɓa shiga wani addini na fita na dawo? Ban taɓa yin haka ba. Daman can ni musulmi ne. Kuma ko da ubana ya rasu, ya rasu ya bar ni cikin addinin musulunci. Kai da wanda Allah ya ɓatar shi ke shiryarwa kawai. Amma ni ban taɓa shiga Kiristaniti ba, ƙarya da in kuma akwai Kiristan inda zai ce daman na taɓa shiga Kirista na koma musulunci, to sai ya zo da hujja. Kuma sannan a yanzu ko da an ce na koma musulunci na koma Kirista, shin wai wane ne ake bauta mawa? Ba Allah ba ne ba? Kuma da ko da na koma musulunci, ai har yanzu dai ko ma menene zan yi, zan ambaci sunan Allah. Allah fa ba bacci yake ba.
Dare da rana fa jama'a fa suna gani, duk wanda ya ce zai ruɗa al'umman Allah bayan Allah, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarya ne. Kuma duk wanda ya ce ya yi ma Qur'ani izgili har ya wanye lafiya, wallahi ka gaya mishi ƙarya ne. Ni da bakina na faɗa haka.
To, lokacin da ka musulunta a gidan Gumi, na san mai yiwuwa zai iya maka tambaya domin a wa'azozinka kana ambatansa da sauransu. Wace irin bayani ne ka yi mishi game da wannan?
Ya min tambayan cewa ko ni ya ji labarin cewa an zo an tambaye shi an ce wani sakatarensa ya tuba ya zama Kirista. Alal haƙiƙa ni ba sakataren Abubakar Gumi ba ne. Ban ma taɓa tsayuwa mun shafa awa guda muna magana da Abubakar Gumi ba. Iyaka lokacin da nake musulmi an yana wa'azi a Sultan Bello, in yana wurin ya masa tambaya. In ba wurin gidansa ma ni ban taɓa takawa ba. Kwata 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 kwata. Ban taɓa sanin Abubakar Gumi ba. Wannan kan ne kurum ta sani ne wannan ƙaryar Jolly Tanko. Su ne suka sani ne wannan ƙaryar. Amma ni ban ma san Gumi ba. Da yawa ma har yanzu akwai wasu ma a nan Plateau, wani ana ce da shi Yusuf Abubakar, wanda yake yawo yana ƙaryan cewa shi dan Gumi ne, wanda yake gidan Rabar Manasa Wakawa. Yana nan yana ƙaryan cewa shi dan Gumi ne, kaza kaza, ya tuba da sauransu, kuma kan ne suka ɗauki nauyinsa suke ciyar da shi don dai dinga wannan ƙarya. A koyaushe babu wanda ya tsokale ma musulmai ido a faɗin ƙasa, Kirista ido a faɗin ƙasar nan sai Sheikh Abubakar Gumi. A wulaƙanta shi saboda a duk faɗin ƙasar na cikin masu wa'azin addinin musulunci babu wanda ke wa'azi Kirista ke roshe su je su tuba a wurinsa kamar Sheikh Abubakar Gumi. Babu kuma wanda zai tsaya ya fito maka gaskiyar musulunci, menene musulunci, kamar Abubakar Gumi. To sun ga cewa lallai yana tozarta asirin, yana kuma faɗan gaskiya fi sabilillahi, shi yasa ba sa so. Kullum a kullum mai su babu abin da Kirista ke plan a ƙasar nan illa su ga ƙarshen Abubakar Gumi da kuma ƙarshen addinin musulunci. Ina fata ka gane. To alal haƙiƙa don ta wannan, don ta zancen cewa Gumi kam ya mun tambaya, na ce masa gaskiya ga ta malami, ni kam ga fa halin da nake ciki da ga kuma abin da ya kai ni cikin wannan addini. Na fito fili na gaya masa, kuma na kalmar shahada a gabansa. Muka je masallaci don ma kada jama'a su musanta. Muka je masallaci ne confessing addinin musulunci, na tsaya ne kalmar shahada. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko da musulmai za su taru su ce su ba su yadda ba, na zo ne don in yi yaudara, in zagaya, ko kuma in je in wani abu a gan cikin musuluncin da Christianity. Na ɗaya da har ila kamar bayanin da na yi maka, addinin musulunci ba mutum ne ake bauta mawa ba, kuma wani ne ake mawa ba, Allah ne ake mawa. Saboda haka ni idan Allah ya gafarta mun domin laifukan da na daman Allah ne na mawa. Idan Allah ya gafarta mun, ko da dukkan musulman duniya za su taru su ce kaza a kaina, oho, in dai Allah shi kansa ya gafarta mun. Don ba zan manta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa idan duk duniya za su taru su cuce ka, in Allah bai nufe ka da cutar wannan ba, ba za su cuce ka ba. In kuma duk duniya za su taru don su taimake ka, in Allah bai nufe ka da samun wannan taimako ba, za ka samu taimakon nan ba. Saboda haka ni yanzu babu wani wanda na tsaya gare shi sai Allah nan da neman laifi ya gafarta mu.
To, alhamdulillah, wato daga cikin abubuwan da kai ka faɗi, ina ne inda kake ganin gazawan addinin da har ya sa kai kake jin cewa bai ma dace da kai ba, ko daga abin da ya same ka, ina ka ga gazawarta da har ka ji bai gamshe ka ba, tunda duk kai ka riga ka san su duka?
Wanne ke?
Addinin Kirista ɗin.
Addinin Kirista? Na gode. Akwai wurare da yawa. Akwai wurare da yawa a cikin Christianity wanda ni nake ganin kwakwarar hujja ce wanda zan kawo da cewa ba Allah ake mawa ba. Ana yi ne dai kurum don duniya. Na farko, addinin Christianity tana da different different denomination. Wannan kawai wannan in ya bushi iska kurum yana iya gina church ɗin kansa, ya yi ƙarya ce Allah ya magana da shi, ya ce ya buɗe church kaza, ya yi wa'azi, ya jawo ra'ayin jama'a, ya yi kuɗi. Ɗaya kenan. Sai ne denomination akwai su. Akwai society Cherubim and Seraphim wanda ake zina cikin church. Wanda ni da kaina na shiga Cherubim and Seraphim, na yi wannan wa'azi, na kuma ga al'adarsu. Kaga Kirista ne wa'annan. Ba kuma zan ce suna ba, kuma wannan ba za a ce ana bauta ma Allah ba. Kaga zina ake cikin church. Ɗaya kenan. Sannan Roman Catholic, na yi attending din churches daban-daban na Roman Catholic wanda na yi wa'azi kiri-kiri. An yarda ma mutum ya sha giya da sauransu, which is wrong, which is addinin musulunci ta haramta.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daga lokacin da kai niyya ma zaka je ka aikata, Allah na tsine maka, mala'iku rahama na tsine maka. To amma wannan addini ta halatta. Kaga nan an ce kuma wai ana bauta ma Allah kenan. Kaga nan ba zan yarda da wannan ba. Kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke taɓa ni. Sannan na biyu, at always ana nan ana cuɗanya mata da maza. Mata da maza. Cuɗanyan nan na mata da maza, a tashi ana rawa, ana waƙa, ka rungumi matan wani, you are blessed da sauransu, which is wrong, which is addinin musulunci ta hana. Kaga nan Allah shi kansa ya haramta wannan abin. Kuma a cikin Bible ɗin ma Allah ya hana wannan abin. Ka gani, amma su sun matsayi da shi akan addini ne na bauta ma Allah. Daga nan Bauchi, ba zan manta ba, na gama wa'azi a Bauchi, ina isa Kaduna, ɗan mata daga nan Bauchi wayanda sun kai uku wayanda suka bi ni har Kaduna da niyyar in yi zina da su daga nan Bauchi. Kaga inda addini ne, ban taɓa ganin malamin addinin musulunci wanda zai wa'azi har ya kai ga cewa malamin, ban taɓa ganin malamin addinin musulunci wanda zai wa'azi har ya kai ga cewa irin wa'annan abubuwan ma sun shafe shi ba ma. Kuma ni ban taɓa ganin ko a wurin taron addinin musulunci ko a ina da ban taɓa ganin inda musulmai ke cuɗanya mata da maza ba. A koyaushe lokacin sallah zaka ga namiji, yaro da manya, babba da yaro, an je an yi alwala, an yi sallah na an fito, an yi musabiha, an wuce, kowa ya kama harkan gabansa. Amma nan ko yawanci a cikin church din ma ka ga pastor da mutanen ikkilisiya ana dambe kan kuɗi. Kaga addinin Allah ba za a sa ido kan kuɗi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan cikin church zaka ga wani rikici haɗa shi saboda mace, shi da wani makwabcinsa. Abubuwa ga su nan dai daban-daban daban-daban wanda in na ci zan zauna in lissafta maka, in ba nan gaba ba in na yi satar wasu maganganun sai dai nan gaba dole, amma akwai su da yawa. Kaga kuma kamar AMOC Society, wanda tana cikin Christianity, AMOC Society wanda kirikiri yan secret society ne, kuma Christian ɗin sun san da zaman su. Kwanakin baya suka yi shari'a da ECWA a church a nan Zangon Kataf. A church reverend ɗin ya tashi ya faɗa da bakinsa cewa yan AMOC Society suna kama jama'a ne, suna yankawa, suna yin kuɗi da shi. Kaga ko ba zan yarda in ce wannan addinin Allah ba ne, kuma ƙungiya ne daga cikin Christianity suka ban ɗari suka wannan abin. Na je wa'azi a Borno a EYN Church, a kan ido na Reverend na EYN Church ya faɗa, ya ce babu wani ya ɗaura aure tsakanin wani saurayi da wata yarinya, wata budurwa da ciki. Dan tambaye shi nace, ta yaya zaka ɗaura auren wannan gata tana da ciki? Sai ce mun ai wannan al'adar su ne na wannan ɗariƙa, da dole ne sai an fito, sai ka je kayi ma yarinya cikin kana son ka aure ta, an tabbatar ta samu cikin, don saboda kaskar zo ka auri mace wanda ba ta haihuwa. A EYN Church a Borno al'adan da ake kenan. Kaga wannan ba zan yadda in ci addinin Allah ba ne. Babu wani abu, psychology ne kullum a cikin Christianity. In dai ka yi psychology ka karanci Bible, shi kenan, da kowa ma ka yi ƙarya.
Yanzu baka ganin kamar misalin shi kansa Annabi Isa alaihi salam, ko me zaka ce game da shi akan abin da ka fahimta cikin addinin Christianity? Domin idan muka duba za ka ga a muƙabalar da muka yi da kai wancan karan, mun kawo magana kan shi yawa na ɗayantakan Allah da kuma kasancewansa ɗansa, ko shi ma ya zo ne cikin jiki, kuma dama shi Allah ne tun farko akwai kalma, kuma kalmar na tare da Allah, kuma kalmar Allah ce kamar da aka faɗa cikin Bible. To irin wannan, me ka fahimta daga cikin abin da ka ƙaro game da wannan masaniya?
Na gode. Lokacin da na ziyarci Reverend Manasseh Wakawa, muka yi fira da shi a can Nigeria Mission for Christ a Plateau. Reverend Manasseh Wakawa da bakinsa yake gaya min cewa asalin Bible wanda Annabi Isa ya zo da shi, suna ganin da bakin shi ke gaya min cewa ayan nan na cikin Qur'ani, domin na yi wa'azi ne a wani church a ciwan a wani ƙauye a nan Plateau din, ina fata ka gane. To da na wannan wa'azin shine na ja wannan aya, is qala Allah ya Isa inni mutawafiqa wa rabbuka ilayya, inda Allah ya ce na ɗaukaka shi zuwa a gare ni. Ko haka ba ne? To shine ya ce gaskiyanka ne fa, Allah fa ya ɗauki Annabi Isa ne. Ina fata ka gane. Ya ce ya ɗauke, gaskiyanka ne fa, ya ɗauke Annabi Isa ne. Sai Na ce mishi, ta yaya za ka yarda da wannan ayar cewa ya ɗauki Annabi Isa ne? Sai Reverend Manasa ya ce min, domin ya je har birnin Rome sun yi fira da wani bature, wanda baturen nan Amerika ce ta ɗauki hayansa musamman, ya tafi ƙasar Maka ya koyi larabci, ya zo ya karanci Qur'ani dan dai ya samu aya ɗaya wanda zai ma Qur'ani izgili ya karyata Qur'ani. Har yau shekararsa 40 yana bai samu ba. Baturen ne ke gaya masa cewa asalin Bible fa an kona. Asali da suka ga Allah ya ɗauki Annabi Isa, wanda ya shiga ya leƙo ya fito da siffa Annabi Isa, shine suka sauri suka tattara, da yake sun gane kasan halin Yahudawa, sai suka kona. Kuma idan muka duba ta wajen yadda Bible yake a yanzu, inda za ka tabbatar da cewa wasu ba magana Annabi Isa ba ne, kowa ne in ya ga dama zai forming din nasa vision din, ya ce God spoke to him, Allah ya magana da shi kaza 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 kaza. Ko ba haka ba ne? Kaga akwai su da yawa. To saboda haka Annabi Isa annabin Allah, wanda shi kansa Annabi Isa da kansa yana ya gwada a cikin Christianity din ma, asalin Krista wanda ya san abin da yake yi, wanda kuma ya san wane ne Annabi Isa, ina gaya maka gaskiya, haƙƙon zai tabbatar maka da cewa mu musulmai mu ne muka tabbatar, mu ne muka san Annabi Isa, ba su ba. Ka gane? Kuma duka wani forming da wani karerake da sauransu da ake ma Annabi Isa nan karya ne duka. Wannan akwai hujjoji da zan bayar daga baya, ba yanzu ba. Akwai hujjoji da yawa da zan bayar daga baya, ba yanzu ba. Amma ne dai kurum don dai an riga an samo ta tun farko, kada a karyata ta, kada a yi wani abu dai, tun da na baya sun bari, kakanni sun bari, to addinin gado ne ya tashi da ita. Kuma duk wanda ka gan shi ya shiga Christianity, ba in dai gaskiya ne ya shiga, ba don komai ba ne, su kansu Christian din suna yi ne don su samu kuɗi. Dalili kuwa, shi kan shi wanda ya kawo na Bauchi, wanda ya je inviting dina, Pastor John Nabinta, da ya tafi Kaduna, abin da ya ce min kenan, yana son ya open din ministry, yana ganin kuma babu wanda zai ja masa ra'ayin jama'a ya samu kuɗi a Bauchi sai ni. Tun daga wannan lokacin ma na fara shakan Christianity.
To, ya buɗe ministrin nasa?
Ina, ai Allah baya bacci. Tunda shi dama lokacin da ya zo same ni ya ce shi yana son forming din wannan ministry ne ya tura mu Kirista ra'ayi da cewa su babu wani aikin da za su yi illa su dinga challenging din Muslim Brothers. Har yanzu ministry din nasa ina ta budu? Ba ta budu ba.
To yanzu kana ganin daga cikin dukkan irin gwagwarmayan da ka yi, a mai ka fahimta game da misalin haƙuri na musulmai?
Alal haƙiƙa musulmai na da haƙuri. Inda a ce musulmai ne suka samu wani ya je na ma Kirista izgili, yana wulaƙanta Christianity kamar yanda Kirista suka sani na yi wa musulunci, wallahi da babu zaman lafiya a ƙasar nan. Domin abin da ya sa na faɗa haka, ina son mu duba daga wajen tubar 'yar gidan wannan mutumin Dr. Abashiya. Ina son mu duba daga wajen tubar 'yar gidansa. Babu irin magana da zargi da Krista da Dr. Abashiya ba ce ma addinin musulunci ba daga tubar 'yar gidansa kurum. To bare ma a ce an tashi ana wa'azi ana zagin su ana menene, kamar yadda na jinke wulaƙanta musulmi na zagin suna menene. Gaskiya musulmai na da haƙuri, kuma gaskiya su ne suke bin dokokin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Inda na tabbatar da cewa wannan addini ne ma kurum ta wajen haƙurinsu. Ka san dai ko banza musulman kofan Gombe kuran sun fi Kiristan ɗin Bauchi State gabaki da yawa. Ka san ko inda musulmai sun ga dama, babu musulmin da ke Bauchi wanda bai san abin da nema musulunci ba. Inda musulmai sun ga dama, tun daga lokacin da sun fara abin da suka ga dama. Ko musulman da kaga sun je sun same ni muna ta rikici da su, jahilan ne wanda ba su san komai ba. Amma duk musulmi wanda ya fahimta da komai, to yanzu da aka bar ni da kaina ba ga na zo na to ba. Da yake ai abin da aka dogara da shi shine Allah ne, ko ba ga ba ne? Musulmai suka sa a gaba. To tunda magana Allah ne yake ma haka, kuma addinin Allah ne yake ma haka, to ko bar shi, Allah shi da kansa zai yi. To da Allah bai nufi da ya mutu cikin bata ba, gashi ya jawo ni. Na kuma gode ma Allah.
To wace shawara kake da ita ga mutane waɗanda suke da irin wannan manufa? Wato misalin na sauya addinin su daga musulunci zuwa ga Kirista, ko kuma su kansu Kiristan da manufansu, wacce magana za ka gaya musu wacce kake ganin za ta amfane su?
Akwai magana babba da zan yi ma especially waɗanda suke samari, waɗanda yanzu suna tashan balaga na iskanci.
Wayanda wato ba su, wato su dai an haife su ne dai cikin musulunci, irin wayanda da shedan ya tura musu ra'ayin son kuɗi a duniya a ido, da sun ga kuɗin nan za su iya denying ɗin addinin musulunci su koma Kiristiyaniti. Shawaran da zan ba kowane mai irin wannan tunani, ya yi hankali ya kuma sani da cewa fa Allah ne fa ake bauta ma, ba mutum ba ne, kuma damƙan Allah ta fita mutum. Ɗaya kenan. Na biyu, ba zan manta ba lokacin da na je ina din da za su iya denying ɗin addinin musulunci su koma Kiristiyaniti. Shawaran da zan ba kowane mai irin wannan tunani, ya yi hankali ya kuma sani da cewa fa Allah ne fa ake bauta ma, ba mutum ba ne, kuma damƙan Allah ta fita mutum. Ɗaya kenan. Na biyu, ba zan manta ba lokacin da na je ina wa'azi a First Hausa ECWA Church na Kano. Na je ina wa'azi, na miƙe tsaye ina ja gani na wulaƙanta kamar yadda na zubuci ina yi. To ka san Kano garin musulunci ne. Sai samarin Kano suka tashi suka ce su za su je su same ni su kashe. Ina cikin wannan tafiyan ana ihu a gari, sai wani Alhaji ya zo ya sha gaban su da mota, wani dattijo, sai ya dakatar da su. Ya hau kan motan ya ce, wa za ku je ku zana? Suka ce Bashir. Ya ce ku koma. Ce duk wanda ya je same shi ba musulmi ba ne, ku bari ni kadai na ishe shi. Ku tsaya ku saurara, idan ba ku ganni ba zuwa cikin mintoci 30, to duk abin da za ku yi ku yi. Wani Alhaji ya musu bayani haka. Ina fata ka gane. Shikenan. Ina kan wannan drum din ina wannan wa'azin, me zai faru? Sai ga wannan Alhaji ya zo ya same ni, ce dalla ya zo wurina ne, yana kuma sanya magana a gaban jama'a. Ce Bashir, mun ji gashi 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 abubuwan da ka zo kake yi a Kano. To idan Qur'anin nan da kake wulakantawa maganan Allah ne, Allah da kanshi mun bar mishi komai, shi da kansa ya komai, amma kai ba za mu ce da kai komai ba. Ni kuma na hana jama'a kar su taɓa ka, amma kai hankali da yamma Qur'ani izgili. To wallahi babu sarki sai Allah wanda raina yake hannunsa. Mutumin na ya gama bayanin nan yana juyawa sai na faɗi. Ni dai na buɗe ido dai kurum na gana asibiti ana ƙara mu ruwa a Kano din. Kuma ciyaman na Kano shi kansa, ciyaman kan na Kano, da bakinsa ya ce a rufe wannan abin, kar a bari musulmai su ci. Wallahi abin da ya faru kenan wannan tare da ni. Ɗaya kenan. Shi yasa na gaya maka ba zan tono komai ba, sai dai nan gaba ni kaɗai ne na san iya abubuwan da na gani da kuma na tabbatar da cewa Allah ya jinkirta ni, yana haƙuri ne kurum ya ƙyale ni. To kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗi maka kenan. Saboda haka ina gargaɗin kowane mutum mai irin wannan tunani da ya canza ra'ayinsa, in ba haka ba kuma wanda bai ji bari ba ya ji hoho.
Su kuma Kiristoci fa, me za ka ce musu su? Wace shawara za ka ba su? Kiristoci.
Kiristoci abin da nake ba su shawara a kai shine, na farko shawarar da zan ba kowane Kirista, ya ƙaunaci zaman lafiya da kuma son gaskiya. Idan Kiristan Najeriya za su ƙaunaci zaman lafiya da son gaskiya a zuciyarsu da faɗin gaskiya, babu hasada, babu ƙayayyaki, babu son tayar da zaune tsaye, gaskiya da ƙasar mu da ba haka ba. Da ƙasar mu na nan cikin zaman lafiya. Saboda haka ina ba kowane Kirista shawara da ya fidda tunaninsa ga neman yi wa musulunci izgili, ɗaya kenan, da kuma ya fidda tunaninsa ga sa ran kwaɗayin abin duniya, ya nemi inda Allah yake don ya bauta masa. Ina kuma son kowane Kirista ya zauna ya tunani, ya dubi zamansa yadda yake a cikin Kiristaniti. In ma wannan bayanin da na yi bai gamshe shi ba, ina son ya aiko min da leta ko kuma ya zo ya same ni a Kaduna. Ina zaune a nan Kaduna State a Tudun Nufawa, Malumfashi Road J14, that is my house. Ya je ya same ni, ko kuma ya same ni a Badarawa, Katuru Close number 23, Badarawa, Kaduna. Ya je ya same ni gidanmu kenan. In bai gamshe shi ba, yana son ya samu wani ƙarin bayani, ya same ni. Ni ko zan zauna da shi kuma zan yi bayani da shi insha Allah, kuma Allah zai taimaka mu. Kowane Kirista ne. In kuma bai same ni a wuraren nan biyu ba, to zai ci gidan Abubakar Gumi ko kuma kowane ofis ɗin Jama'atu Nasril Islam mafi kusa ya je tambaya.
Yanzu kai da kanka ɗan cikin kwanakin nan da Allah Ubangiji ya sa ka musulunta, wani sauyi ka gani daga gare ka kai? Misali, me ka gani ya canza maka? Wato kaga wani ɗan sauyi wanda yake har za ka iya magana a kai, ko kuma dai har yanzu dai da sauran yadda kake daɗin a jikinka?
Haba, ko kai saboda Allah, ta wajen magana na da ta wajen tafiya na, kai kanka me ka gani tukuna kafin ma in zo ni gaba na bayanin?
Eh to, Daidai na san na zauna da kai, Bashiru. To amma mai yiwuwa kai za ka fi sanin abin da zuciyarka da kuma rayuwarka take gaya ma.
No, physically, ko ta wajen fuska na ko ta wajen magana na, you will recognize something.
Eh, akwai sanyi daga fuska, amma ka san daga zuciya kuma ita kai kaɗai za ka fi sani.
Eh.
To ko za ka yi mana ɗan Akwai canji daga fuska.
Canji ba?
Kwarai.
Na gode. To gaskiya yanzu kam ina cikin kwanciyar hankali. Amma da lokacin da nake cikin Christianity ne, kullum ina nan ina fighting, ina nan ina tunani yau ne, gobe ne, kaza ne, kaza menene, ba ni da kwanciyar hankali sam da kwanciyar rai da salama a Christianity. Amma yanzu ina da kwanciyar hankali, ina kuma da salama, ba ruwana da wani izgili, ba ruwana da wani tashin hankali, hankali na kwance yanzu. Kuma ina roƙon Allah ya daɗa ƙara, ya daɗa kwantar min da hankali na. Ina roƙon Allah kuma ya daɗa fahimtar da dukkan kowane mutum mahaluki addinin gaskiya da kuma addinin Allah.
A misali, kai a tunaninka wani fanni kake gani idan Kirista ya fi ba da ƙarfi gare shi wajen bincike zai sanya ya fahimci addinin Musulunci sosai kamar yadda ka fahimta? Misali, don ka ƙara haske ga Kirista, wani fanni ka fi son ya fi ba da ƙarfi a kansa saboda ya fahimci addini sosai na Musulunci?
Ya dinga ziyartar malamai musulmai waɗanda suka san menene musulunci, ba 'yan muna musulunci ba. Ɗaya kenan, yana fira da su, ya dinga kuma duba tafiyan yadda musulunci ke tafiya, domin su a yadda Kirista suka ɗauka, su sun ɗauka a musulmai suna nan suna tada hankalin jama'a ƙasa, suna shirya wani mugun abu, suna menene kaza kaza. Alhali kuwa kamar kaga wasu wani malami da na Kirista da yake wa'azi sai ya ce waɗanda suka yi faɗa Mai Tatsine su waye? Sai Kirista ce musulmai ne. Kaga Mai Tatsine ba za a sa su cikin musulunci ba kwata-kwata, ko ba haka ba ne? Duk wani ɗan Mai Tatsine ba za a sa shi cikin musulunci ba. Ɗaya kenan. Kaga kamar duk musulmi wanda ya karanci musulunci ba za ka gan shi da son tashin hankali ba. Za ka gan shi koyaushe cikin hankalinsa, ba abin da ya sa gaba illa ibadan Allah. Kowane musulmi yana fighting ya ga menene zai ta rasa kabarinsa. Ina fata ka gane. To da ya bayan da zan dan iya kenan a wannan wuri.
To ko za ka yi mana addu'a?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر على دين الإسلام يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتنا وارحم من علمنا وارحم من أمر بالذلك وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات، يا قضي الحاجة ويا مجيب الدعوات، استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.
Alhamdulillah.
Yani yana kuma sanya magana a gaban jama'a. Ce Bashir, mun ji gashi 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 gashi.
To Allah ya amsa. Jama'a musulmi, kun ji. Tsakani da Allah babu sauran wani bayani da za a tsawaita game da wannan matsala. Kowa ya ji, kamar yadda Bahaushe yake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan matashi ne wanda lokacin ƙungiyar CAN, Kiristocin Najeriya suka so su yi amfani da shi domin ainihin a tada hargitsin addini, don a daidai lokacin a daina yada addinin, a koma ainihin ana ta cece kuce. Amma ku dubi ƙungiyar Izala yadda silently, a natse, ba da hayaniya ba, aka tura mishi mutum guda. Gashi wannan mutumin da kuke ji, wannan rubutun shi ya yi shi a sha inda shafi na 63, a inda yake ba da labarin wannan ƙadiyyar. Ya ce haka ya rinka bin shi wuri-wuri yana gudu, har aka zo aka aji inda za su ainihin yi muƙabala. Duk da haka ya gudu, bai zo wurin muƙabalar ba. Haka dai har ta Aminu Kano, kai na yawo, sanda na yawo, aka haɗe. Da aka haɗu suka yi wannan muƙabala, kamar yadda ya faɗi, awa 2 ce. Asalin kaset ɗin awa 2 ne, Awa ɗaya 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 ne, amma abin da ya faru da yake malami ne kuma ɗan jarida ne, sai ya datse iyakar don ya haɗa abin a kaset ɗaya. Don kaga yanzu in ka samu a kaset ɗaya ya wadatar maka, mai da kaset biyu ne ƙarshen ta sai a ce ɗayan ya ɓace. Ina fata an gane. Saboda haka gashi inda yake faɗin cewa bayan wannan muƙabalar shikenan sai ya tashi ya tafiya shi. Kamar yadda na ce, bai tuba ba a lokacin, bai musulunta ba. Ana nan bayan ainihin wato mako 2 da wannan muƙabalar, kamar yadda gashi yake faɗi, sai shi wannan Fasto Bashir sai dawo har gidan wannan Malam Yusuf Ibrahim, ya ce ya zo ne yana da magana da shi. Na farko ya zo suka ƙara tattaunawa, bayan tattaunawa da suka yi shi kenan sai ya dawo ya shiga addinin Musulunci kamar yadda ka ji. Ya tabbatar mishi da cewa ya shiga addinin Musulunci. Bayan nan ya tabbatar da waɗannan maganganun da kake ji, sannan kuma kamar yadda ka ji ya waɗannan maganganun duk gashi ya ruwaito su cewa ya tuba ga Allah domin Allah ya yi wa abubuwan da yawa. Sannan waɗanda duk ya ci mutuncinsu ya roƙi cewa su yafe mishi. A ciki kuma kun ga ya tona asirin waɗanda suka sa shi waɗannan abubuwan, sannan kuma ya bayyana manufofin Kiristocin Najeriya akan kullum su abin da suke tunani shine irin tunaninsu. Wato shi Kirista kullum taro yake ya zai afka wa musulmi, saboda shi kullum haka yake tunani, to sai yake tunanin yanzu kuma musulmi suna nan suna taro yaya za su afka mishi. Wannan kundeji daga bakin shi yake faɗi. Sannan ku dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kama shi a Kano, shi da kanshi ya faɗi. Ya je yana izgilanci, wani ya tare shi, an je za a faɗa, ya ce a ku bar shi. Bayan lokaci gashi ne ya faɗi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato kifar da shi, sai dai kawai ganin shi a gadon asibiti a neman ƙarin ruwa. Na biyu kun ji gashi ya ce su ainihin Joli Tanko su suka ɗauki nauyin shi. Sannan ka ji wani shaidani a daidai wancan lokaci a Bauchi, Yusuf Abubakar, yana cewa shi ɗan gidan Abubakar Gumi ne. Duk waɗannan abubuwan suna daga ƙarƙashin abin da Allah yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Za su yi ta muku yaƙi iri-iri yadda za su ga sun raba ku da ainihin addininku. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Sannan kuma kai ka dubi makirci, wanda ina son don girman Allah duk wani wanda yake saurare na, ɗan izala ne ko ba ɗan izala ba, kowane iri ne, ina son ku natsu akan wata magana wadda mai yiwa hankali bai bayu akan ta ba. Me yasa kan ba su ɗauki kowa don ya musu wannan aiki ba sai wanda yake uban shi ɗan izala ne kuma shugaban izala kuma ya mutu ya bar shi a izala? Ina son ku je ku binciki ina makomar 'ya'yan malaman izala da suka rasu tun daga watanni kaɗan har zuwa shekaru kaɗan. Ku je ku bincika wane ido ne ake sawa a kansu. Kun ji da kanshi ya ce Malam Aliyu shine mahaifin shi kuma shugaban izala ne na Badarawa, kuma ya ce har uban shi ya rasu yana cikin addinin Musulunci, kuma Sultan Bello suke zuwa karatu. Ya aka yi bayan uban ya rasu, ya aka yi kan suka ga cewa ba wanda zai musu wannan aikin? Ina son ku tsaya ku yi tunani, wasu maganganu ne waɗanda tsakani da Allah ba su kamata ba ne ko kaɗan in fasa su a nan, ba don haka ba da na fasa su da za ku ji su suna da nauyi ƙwarai da gaske. Abin da nake cewa shine musulminmu musamman Ahlus Sunna, ku sa ido akan 'ya'yan malamanku waɗanda musamman suka kwanta suka mutu suka bari, wani hali suke ciki a yanzu kuma mecece makomarsu. Akwai ɓarna da dama waɗanda 'ya'yan irin waɗannan malaman ake ɗibowa don a kunyatar da da'awar. To ina fatan musulmi su sa ido akan wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Ina fatan wannan maganar ka ai watsi da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe kamar yadda na ce, me kake tunani da a ce ƙungiyar bata dare ba, wasu fitintunu da suka faru daga shekaru 21 zuwa yanzu, wasu fitintunun waɗanda suka shirya faruwarsu ba su yi musu shiri irin yadda suka yi wannan ba. Wannan fitinar da aka shirya ta Bashir, yaƙi aka so ya faru a arewacin Najeriya kaf, wanda daga ƙarshe ƙasar za ta ruɗe, saboda babu garin da Bashir bai shiga ya yi wa'azi ba, har muciyanmu nan Sabon Garin Zaria sai da suka zo da mota a tsakiyar babban titi ƙofar gidan Alhaji Madugu. Za su zo ne bagatatan da yin magariba, musulmi sun faɗaka ana ta cin tuwon magariba, sai a zo a yi maganganu na tada hankali.
Sai su ɗibi mota sai su yi a guje. Haka suke yi. Ba inda ba su shiga don abin da ake so kawai a tada wata fitina. Gashi da kanshi yake faɗi. Manufar kawai a tada fitina. Ba wai manufar ita ce musulmi su zama kiristoci ba. A'a, manufar ita ce a tada fitina don a ce musulmi su ne 'yan tada fitina. To sa'an nan kuma wannan darasin ya nuna mana irin yadda ya kamata a yi da'awa. Duk wanda ya zo a yi fitina, a zaunar da shi a ce a'a, ba fitina za a yi ba, don ita fitina ba ta da malami, kuma ba wanda yake da digirin fitina, wato kowa yana ya iya fitina. Ashe don haka kai ba za ka nuna wani fitina ba, amma tun da magana ce ta ilimi, a zauna a yi ta a zaune. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Akwai wasu abubuwa da ne ishara a baya da yawa, sai a yi haƙuri ƙwarai da gaske, na tattara su sun shiga cikin waɗansu maganganun masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. A yanzu abu na ƙarshe da na ce zan ja hankalin dukkan mai saurare na a kai, daga littafin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ne na ce zan karanto mana wata wasiya. Wannan wasiya ta shiga cikin kunnen dukkan wani musulmi. Shehu Usmanu a cikin littafin Tamyizul Muslimina min Alkafirina, a shafin ƙarshe na wannan littafi ya ce: fa in qulta bayyin lana ma nashtaghilu bihi liyakuna ziyadatan ko liyakuna ziyadatan fi nuri basairina, qultu fa'lam anna man arada dhalika falyalzam arba'ata umuri. Jama'a, duk wanda yake fatan ya fita daga cikin hayaniya da rudani shi ga kanshi, da duk ƙungiyar da take fatan fita daga hayaniya da rudani ita da kanta, da dukkan al'umman musulmi da ke fatan fita daga hayaniya, ga abubuwa guda huɗu Shehu ya ce a kula da su. Al'awwal, na farko, tilawatul qur'anil azimi wa tadabburi ayatihi wa tafahumi ma'anihi. Karatun Alƙur'ani mai girma, tsayawa a lura da ayoyin shi, da kuma yi wa ainihin ma'anonin Alƙur'ani kyakkyawar fahimta. Allahu akbar! Alherin Allah ya kai ga Abubakar Mahamudu Gumi. A ƙarƙashin wannan ne ya rubuta littafin shi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, dawo da tunanin mutane baki ɗaya zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allahu akbar! Wannan yana daga alheri mafi girma da ya faru ainihin a ƙasar nan, wanda ke bayyana sura ta gaskiya ta da'awar Ahlus Sunna, cewa Ahlus Sunna a Najeriya ba su yi da'awar su suka zo da ilimi da Ƙur'ani ba, amma suna cewa an bauɗe, suna ƙoƙarin dawo da al'umma ne zuwa ga abin da ya dace. Athani, Shehu ya ce na biyu, qira'atu ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi salatu wassalam wa mutala'atu siyarihi wa tafahumi kalamihi wa ittiba'u sunnatihi. Abu na biyu, Shehu ya ce karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma binciken tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bin sunnar shi. A nan ma Malam Abubakar Gumi shi ya ɗauki tuta, domin shi ne mutum na farko daga shekaru 50 da ta gabata wanda ya bayyana a tashoshin yada labarai kaf yana karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wa hadisan kirari, sannan kuma yana ainihin bayyana wa mutane ingantaccen tarihin fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Yana ƙoƙarin nuna musulmi yaya ake fahimtar hadisan Annabi. Yana cewa ba za ka iya fahimta hadisi ba sai ka dubi fassarar malaman farko. Sannan yana jan hankalin mutane akan a tsaya a sunna. Wannan babu shakka shi ya ɗauki ragamar wannan. To kowane musulmi ya tsaya ya tunani game da wannan. Duk inda aka ce ana karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nan ya dace a ganka. Athalith, abu na uku da ke haskaka zuciya yayi maganin fitina, ma'rifatu akhbari salafi min as-sahabati wat tabi'ina wal iqtida'u bihi. Ƙoƙarin karatun tarihin sahabbai daga cikin malaman farko da tabi'ai da kuma ƙoƙarin kwaikwayarsu, wa tarku muhdathatil umur, da kuma barin bid'a. Kaga izala ɗin kenan. Izala ɗin kenan. Ma'ana duk yadda za a yi, yaya su Abubakar suke, yaya su Umar, yaya su Sa'id ibn al-Musayyib, yaya waɗannan malamai daga waɗanda suka gabata, sannan a tsaya a kwaikwaye su, sannan kuma a bar bid'a. Wajibi ne a bar bid'a. Ina fata an gane. Idan kuka dubi jimillar waɗannan abubuwan, su suka tabbatar da izalatul bid'a ɗin wa iqamatus sunna. A yi tilawa alqur'ani, a lura da ma'anonin shi, a fahimci me yake cewa, A karanta hadisai, a san tarihin Annabi, a fahimci magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bi sunna, a san tarihin sahabbai da tabi'ai, a kwaikwaye su, a bar bid'a. Wannan ita ce Izala. Ko kana cikin ƙungiya ko baka cikin ƙungiya, ko kana Najeriya ko baka Najeriya, wannan shine asalin saƙon. Duk inda ka riƙe shi, tafiyar ɗaya ce, ko ma me ka kira kanka, manufar da yake nan: Ƙur'ani, hadisi, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, malaman kirki, mutanen arziki, ka tsaya akan abin da suka tsaya a kai. Sa'an nan na ƙarshe sai Shehu ya kawo ainihin wato abin da ake kira kanwa uwar gami, wadda ita take game waɗannan abubuwa, sannan gishiri wanda yake daɗaɗa tafiyar abinci. Sai ce arrabi taqwallahi wal istiqamatu ala ta'a, jin tsoron Allah da kuma tsayawa akan ta'a. Kar ka taso daga baya ka watse, a'a, ka ji tsoron Allah akan abin da kake, sannan a tsayu akan ta'a, sannan wata jannubul ma'asi, duk wani sabon Allah a nisance shi, wasayyi'at, da dukkan wani mugun hali. Shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'ata hiya allati tashrahu as-sudura, waɗannan abubuwa suke haskaka kiraza, wa tazidu nura basairiha, kuma su ne suke haskaka ainihin annuri a cikin basira ta zukata. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun abubuwan da na ainihin wato so in jawo hankalinmu, amma a yi haƙuri, daga ƙarshe na takaita ƙwarai da gaske. Abin da muke fata dama saƙo ne na fatan alheri, wanda kuma in Allah ya so mun fara ganin alherai na wannan al'amuran, waɗanda kamar yadda muke cewa, wallahi tallahi, hatta su kansu Kiristoci wannan alherin sai ya je gare su. A wannan mimbarin namu ko a wannan kujerar tamu muka zauna muka ce wallahi tallahi abin da mu musulmi muka yanke shawara ba dan ainihin ƙin komai ba, sai dai dan ƙin ƙarya da ƙin zalunci. Muka ce jama'a, ga inda musulmi ya kamata su yi alƙibla. Kiristocin ƙasar nan suka ƙi. A yau kiristocin nan sun dawo sun ga alherin abin da muke faɗi. To haka a yanzu muke faɗi, wallahi kun dai ji wannan gashi yana kiristancin, ya ce kullum yana cikin tashin hankali da bala'i, amma yanzu ya ce shi kanshi ya zauna lafiya. Yake tambaya, kai kanka yanzu baka ga canji a wurina? Daga tafiya ta ma baka gani kaina na zaune lafiya ba? Saboda ƙulla bala'i a wani, kai kanka bala'i ne gare ka, don kullum baka cikin kwanciyar hankali. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan haɗuwar kan hatta su kansu Kiristoci da ƙasar gaba ɗaya sai ta ci moriyar shi insha Allahu ta'ala. Amma dai daga ƙarshe mu muna kira zuwa ga attaqwa taqwa, a ji tsoron Allah akan duk abin da ake, sannan as-sunnata sunna, sannan kuma abin da muke cewa ash-shabab ash-shabab, a sa ido ga matasa ƙwarai da gaske, su ne jali na addinin musulunci. A nan ne kafin in rufe wannan wa'azin nawa zan yi ishara zuwa ga wani shahararren wa'azi wanda ne na sanya mishi matasa abokan aikin da'awa. A daina gafala game da matasa ƙwarai da gaske. Kun ga wannan matashi ne gashi nan irin yadda ya amfanar da addinin musulunci da musulmai, Yusuf Ibrahim Bauchi. Gashi nan Allah ya ɗauki ran shi yana dattijo ɗan wajen shekara 50 da wani abu, dan yau kamar shekarar shi 4 ko 5 da rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Duk wasu matasa a sa ido a kansu a gaya za a yi a ci moriyarsu.